Billahi la ilaha illa huwa, wannan hito takara ƙarfe 7 na sana mun kashe ƙasa. Inda za a buga ƙuri'a ƙarfe 6 sun Allah ya sa da 7 ya gane makomar shi. Allah ya kawo ma al'umma jihar Katsina mafita inda za su zare wani abu. Dama dai kuɗi ne da ba kowa. Shi kaɗai ke cin abu shi sai in matar shi sai 'ya'yan shi. To yanzu Allah ya faɗaɗa hanyar da zai taimaki mutane ibo wani abu su kwashi rabon su masu kwasa. Wannan dattijo mai horon gemi, ina ba shawara da ya riƙe kuɗin shi kai bai ma wani mutanen dan abin da ya samu ya raba musu. Don haka insha Allahu na san cewa zai ga wannan hira ta, kuma insha Allahu zai yi amfani da wannan shawara da muka bashi. Kuma idan yana da wani experience na harkar tsaro, tunda ya ce ya riƙe shugaban jami'an tsaro na farin kaya na Najeriya shekara kusan 3, ya gaya mu contribution ɗin da ya ba da wurin ganin cewa matsalar tsaro ta zo ƙarshe a jihar Katsina. Tsakanin da Allah na ga wannan bidiyo, amma abin da ya faru shine ni dariya ne, ba don wani abu ba. Na san Allah ya haɗa shi da yan RR, ƙungiyar RRK, yankan wuta kenan, yan Raraka International masu yankan wuta. Don haka ni na tabbatar da cewa wannan mutane da suka je wurin shi, to sun je su yanka mashi wuta. Amma a jihar Katsina mu abu ɗaya muke yi, ba wanda muka sani ba wanda muka abunta da shi a jihar Katsina. In dai talaka ne na gaskiya, sai Malam Dikko Umar Radda. So amma shi abin da Bature ke cewa a evil got evil spent, farin banza garin banza yake karewa. Dan bai isa ya je ya samu wannan kuɗin ba shi kaɗai. Dan haka dole sai ya samu makama wanda su kama shi wannan kuɗin. Dama kuɗi ne ba kyauta ba sadaka ba alheri. To don haka Allah ya buɗe aha ba alaji. To ba takarar gwamnati da wasa ake takarar gwamna, takarar gwamna ba da baki ake ta ba, da kuɗi ake ta. Tunda kuma ce za ya samu yan kuɗaɗe ne daga Abuja. Dan haka Allah ya kawo ma al'umma jihar Katsina mafita inda za su zare wani abu. Dama dai kuɗi ne da ba kowa. Shi kaɗai ke cin abu shi sai in matar shi sai 'ya'yan shi. To yanzu Allah ya faɗaɗa hanyar da zai taimaki mutane ibo wani abu su kwashi rabon su masu kwasa. Amma ina tabbatar mashi da cewa sani wannan mutane suka zo gama cewa ya takarar gwamna, wallahi Allah ya jarrabe shi ne da mayaudara. Amma bai gane haka sai bayan 2027 zai ce wannan hira da ne na huɗu mai gaskiya. A idan aka zo a fagen siyasa, ko da ya ce shi masanin siyasa ne, to mu nan uwaye ne a hidimar siyasa, mu uwayen ta ne. Don haka idan aka zo a harkar tsaro za mu ba shi damar ya maganganun tsaro, amma aka zo a harkar siyasa mu dole mu gaya mashi, saboda mu mun yi takara ba ɗaya ba biyu ba, mun ga faɗuwa mun ga nasara. To don haka mu muke sanin siyasa, can siyasa ce kila ya iya ta a rubuce, to mu nan a zahiri za mu zo mu koya mashi ita insha Allah grassroots. Don haka idan siyasa zai zo ya koya, ya zo ya koya siyasa, mu koya mashi da ake siyasa. Idan kuma zai bai mai yan yankan wuta, to insha Allah duk abin da ya tanada sai sun ƙwace shi, sun yi raba makaho da majayi. Don haka wannan dattijo mai horon gemi, ina ba shawara da ya riƙe kuɗin shi kai bai ma wani mutanen dan abin da ya samu ya raba musu. Don haka insha Allah na san cewa zai ga wannan hira ta, kuma insha Allah zai yi amfani da wannan shawara da muka bashi. Kai bai ma wani mutanen su raba shi da abin da ke hannun shi. Ba don wani abu ba, al'ummar jihar Katsina sun aminta, sun gamsu, sun natsu da salon shugabanci da jagoranci Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu. To don haka haba alaji, ai mu ba mu hito ba sai da muka shirya. Kuma ba don wani abu ba, ai mu mun san cewa zaɓe al'umma ke yi, kuma muke shiga lungu da saƙo. Ba 'yan siyasa ba ne ba wanda suke gina gida a jihar su zo su zaune, ba sa zuwa garin su, in an mutuwa ba sa zuwa, zanen suna ba sa zuwa, ɗaurin aure ba sa zuwa. A'a, ina tabbatar maka da cewa jiya daga garin mu nake shiga lungu da saƙo in ji me kukan al'umma. Na san irin maganganun da al'umma suke faɗi, na san response ɗin da muke ba su. To mun riga mun san cewa al'ummar jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda suke yi, APC suka yi da APC suke yi. Amma duk mutumin da yake ganin ya samu wani abu bai taimaki kowa ba, bai taimaka ma kowa ba, yana ganin cewa yanzu dama ta zo domin ya zo ya amfani da wannan wasu dalilai wanda na ji a cikin hirar yana magana ta rashin tsaro. Wannan shi ke tabbatar ma al'umma cewa wannan bawan Allah ba jihar Katsina yake zaune ba. Idan jihar Katsina yake zaune ba zai hidi maganar rashin tsaro ba a jihar Katsina ba. Don wani abu ba, 85% na matsalar tsaro Malam Dikko Umar Radda shi Allah ya taimake mu samu sauƙin ta a jihar Katsina. Dan haka duk wata magana da zai hudi ta maganar insecurity a jihar Katsina, to mun san labari ne. Kuma idan yana da wani experience na harkar tsaro, tunda ya ce ya riƙe shugaban jami'an tsaro na farin kaya na Najeriya shekara kusan 3, ya gaya mu contribution ɗin da ya ba da wurin ganin cewa matsalar tsaro ta zo ƙarshe a jihar Katsina. Don haka to ai
tsaya ka ji. An kai hare-hare a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar.
A'a, to ai ɓanna ke zuwa rana ɗaya, gyara sai ya ɗauki lokaci. Misali, ni ƙaramar hukumar Jibiya niki, shekara ɗayan car babu attack ko da a gwar ƙwaya ɗaya a ƙaramar hukumar Jibiya. Kaga Allah ne ya kawo mu in ba tsara haka. So amma Malam Dikko Umar bai ce ba 100% zai eliminate insecurity, saboda shi ba Allah ba ne. Da haka shi a matsayin shi dan adam zai iya yin abin da zai iya yi ne ya bar ma Allah saura. Shi yasa kullum kake ganin addu'a ita ce first abin da muke sa gaba ka hammato duk wani abu domin magance matsalar tsaro. Shi yasa ga cewa mu ba mu ce za mu haɗa ai irin wannan attack da aka kawo jiya a America ma ana kawo irin wannan attack din, su da suke da dukkanin wasu kaya na ci gaba na sama da tsaro a ƙasa suna da shi, amma ba wanda ya hana ba shooting, mass killing ana sa a America. So don haka babu wata Ƙasa ko a jiha ta ce za ta iya eliminating 100% insecurity. Inda an san cewa za a eliminating insecurity 100%, dan me za a ƙirƙiri hukumar 'yan sanda? Dan me za a ƙirƙiri hukumar sojoji? A'a, wannan an ƙirƙire su dan a tabbatar da cewa dama al'umma za su iya wannan laifi, idan sai laifi ga masu maganin su. So dama mun san cewa za a iya kawo attack din, amma me response din gwamnati da aka yi? Me muka respond? Dan haka me respond quickly? Dan haka al'umma sun san da haka, kuma mutanen da aka kawo attack din muna jajanta musu, muna musu fata Ubangiji Allah ya sa waɗanda suka mutu Allah gafarta musu, wanda suka rasa dukiyoyinsu kuma Allah ya mida musu. Amma Malam Dikko Umar a matsayin shi dan arewa, matsayin shi na gwamna ɗaya lamba ɗaya a jihar Katsina, yana bakin ƙoƙarin shi 100% wurin ganin cewa tsaro ya samu a jihar Katsina, kuma an tabbatar da cewa tsaro ya samu a jihar Katsina, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake bakin ƙoƙarin shi wurin ganin cewa arewa ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya.
To ko dai dan ya ce zai mai da duk ya koma gida ya huta dan ya kasa samar da wannan matsalar tsaro.
To ai shi ya ritaya. A shi ya ritaya da ba shi aje aiki, shi ne ake buƙata ya huta. Saboda mu al'umma jihar Katsina ba za mu saki reshe kama ganye ba ga wanda muke tabbata kai shi mu je mu kama wani ɗan tiken ɗan siyasa, wani ɗan sararin zaura ɗan siyasa, wani sabon yanka 'yan siyasa. A wannan sabon yanka ne yazo.
Ya za a ce sabon yanka ba shekara shekaru yana cikin harkokin
Yana aiki ɗan sanda horin ka ba. Ha, to duk uban da bai takara ba a siyasa bai san komai ba, bai san yadda ake cin amana, bai san yadda ake kada shi ba. Na ga maka takara ta biyu ko uku, na san yadda ake faɗuwa, na san yadda ake shirya amana da mutum ya ci amana ka. Da haka bai gane komai, amma idan mun zo muka buga shi ƙasa zai gane cewa bayanin da nake ga mishi zai tabbatar da shi. Abu na biyu, akwai tsohon sanatan mu wanda ya wasu maganganu satin da ya gabata, wanda yake cewa Jibiya kaza babu tsaro, ba tsaro, babu tsaro, wanda shi ke tabbatar cewa wannan mutumin mazaunin Ingila bai san komai ba a jihar Katsina, kuma an ba su damarmaki sun yi abin da suka iya yi wanda babu wani legacy da suka bari a jihar Katsina. Sun daɗe suna cikin gwamnati, so suke 100% a cigaba da yin su. Ya takarar gwamna a jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC, saboda an kada shi primary election bai samu dama ba, da haka yanzu ya koma ADC. Wasu ya su ne masu ceton Arewa, su ne masu ceton jihar Katsina, tare da tsohon a sakataren gwamnatin jihar Katsina wanda yake cewa shi bai sata, bai san da ake sata ba, kaza kaza. Amma abin da nake so al'umma masu kallon mu sauraron mu sani shine cewa su je su ga gidan shi na GRA, sai su gane ina ne ya aiki kafin ya gina wannan gida, kuma me ya saida, gadon kuɗi ya gina wannan gidan ko gado aka ban mashi, ko kuma ina samu kuɗi ya gina wannan gidan. Duk mai hankali idan ya je wannan gidan zai iya
asasa. Abu da za ku iya bincike, me ya sanya ba ku bincika ba?
A'a, ai bari in gaya maka, akwai binciken da baya yin shi nan wani sai an ta lahara, amma Allah a babu abin zai ɓoce mu Allah. Amma mu mun riga mun sani cewa al'umma su ma abota hankali ne, a kile ne. Da haka duk wanda ya je gidan shi hanga to zai gane cewa in dai aikin gwamnati kai na gaskiya, aka baka kuɗi, aka baka albashi, in aka ga kadon gidan an san sata kai. Amma tun da ce bai sata ba, to duk wa dukkanin ɓarawon da ba a kawo ba sunan shi Muhammad. Da haka mu a matsayin Muhammad ne, amma dai mu da hankalin mu kuma mu da tunanin mu da dogon hankalin mu. Da haka mu mun riga mun san cewa wannan kuɗi ba gadon siya ba, sai zo yin bayani. Kuma san kadarorin shi inda suke, idan lokaci ya ba dama duk inda kadarorin shi suke zamu yi bayanin su da wanda aka fara saida don da suke ƙasa. To ka ga mana duk wannan mutanen da suke wannan tare da Allah, duk wannan mutanen da suke tare cikin tarika a cikin shaguna suna cewa za su cece haka, za su cece arewa, ka ga mun wanda ba a bashi dama ba, ka ga mun wanda bai riƙe mukami ba a jam'iyyar APC, ka ga mun wanda ba a bashi dama ba. Saboda yanzu jam'iyyar ta waye gari an ware su ba a yi da su, shine suke ganin cewa za a zo su yaƙi jam'iyyar. Amma dukkan su APC ta masu uwa, ta masu riga, ta masu wando, APC uwarsu ce. Amma da ke su butulle ne a siyasa, mutane marasa gode Allah a siyasa, suna ganin abin da suka samu sai rena.
Laifi ne dan an maka ba daidai ba ka hita?
To aka yi mai ba daidai ba? Wanda wannan dai an ba haka ita a jam'iyyar APC wannan an ba shi ya sanata bacci mukamin da riƙe a baya, me yake so ya mashi? Shi kadai aka yi a jihar Katsina, ko shi kadai yake so a ba dama, ko shi kadai ya karatun boko, ko shi ma dan uwan dan takarar gwamna ne da yake cewa shi kadai ya a Najeriya? Shi cewa ba a jihar Katsina ba, a Najeriya shi kadai kowa iya, saboda ya riƙe jami'in hukumar tsaro ta farin kaya. Amma duk mai hankali ka buɗe baki ka ce wai kai kai kowa iyawa, kai kadai kake so a baka dama, wanda ya ɗauko kaya sauke ta ina ina sauke? Kai kana ci Abuja ka bar mana wurin mu ta gwamnati, kana ba labarin wani ya ɗauko kaya suna zama, ai kayan ka da suka zube.
Al'ummar jihar Katsina su ne ba su gamsu ba suka kira shi suka ce.
Wa alaji. Al'ummar jihar Katsina ƴan yankan wuta na da yan jihar Katsina ne, amma yan RRK International, yan raraka, yan yankan wuta. Amma shi zai gane wannan bayanin da nake mashi sai lokaci yayi, idan ya ga sun daddace mai wuta zai gane cewa magana da nake faɗi da shi. Amma billahi la ilaha illa huwa, wannan hito takara ƙarfe 7 na sana mun kashi ƙasa, inda za a buga ƙwara'a ƙarfe 6 sun Allah ya sa da bakwai ya gane makomar shi.
Me yasa kake rantsuwa? Kana tabbaci ne?
A to alhaji, to mahaukata ne muke mu'amala su, amma abota hankali ne. Jihar Katsina mutane masu hankali, arewacin Najeriya mutane masu hankali, kullum kuma suna da suna cewa Allah za a ma shugaba na gari. To dan haka dami su za su saki reshe kama ganye ga wanda suka tabbatar tested and trusted, je su kama wani dan banuri dan sharori zauna a siyasa. Dan haka wani mutum wa'in dattijo na Daura, ina baka shawara a matsayin ka na mutum dattijo tare da girmamawa, Ka riƙe 'yan kuɗaɗen ka. Billahi la ilaha illa za ka ce na faɗi maka, duk wani mutumin da ke gaya maka na cewa ka zo ka takarar gwamna, in masoyanka ne, dan banza ne, so yake halakar da kai a siyasance, so yake a shahi tarihin ka a siyasance. Dan haka tsaya ka nazari, ka kalli wannan hira ta. Ina baka shara a matsayina ɗan uwanka musulmi, ina baka shara wannan kyauta, ba ka bani ko ba, dan Allah ka riƙe abin da ke hannunka. Amma jihar Katsina ba mai da kowa ba sai Malam Dikko Umar Da. Ƙasar nan ba mai da kowa ba sai Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Da haka ba don wani abu ba, irin soyayya da Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake nuna ma jihar Katsina, yake nuna ma 'yan Katsina, yake nuna ma arewacin Najeriya nan. Dan haka mun gamsu, mun da tsara salon shugabanci da jagorancin su. Dan haka Asiwaju two times, Dikko two times. Wassalamu alaikum warahmatullah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.